Wannan rahoton idan muka je jihar Kano, Najeriya, rundunar 'yan sanda ce ta sanar da kama wata budurwa wadda ta yanke al'auran saurayinta a wani ɗakin otel da suka kama a birnin. Kakakin 'yan sandan jihar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa da ke tabbatarwa BBC wannan labarin ya ce lamarin ya faru ne a yau Litinin a wani otel da ke unguwar Badawa. Ga dai karin bayanin da ya min a tattaunawar da na yi da shi ɗazu.
Wannan labari ba rahoto ne mai daɗi ba, wanda kuma abin ya faru ne ranar 27 ga watan 7 na wannan shekara ta 2026. Mun samu rahoton misalin ƙarfe 12:50 na rana akan cewa a wani hotel a unguwar Badawa a nan cikin garin Kano, wata matashiya mai suna Maimunatu Idris, ɗar kimanin shekaru 25, ta yanke gaban saurayinta, wanda kuma bayan ta yanke ya faɗi a cikin jini gaba ɗaya ta yanke. An ɗauke shi an garzaya da
Ba ma ma'aurata ba ne kenan, budurwa da saurayi ne.
Budurwa da saurayi ne, tun daga garin su ta baro Mai Gatar a jihar Jigawa ta zo ta same shi a nan Kano suna zaune a hotel. A ranar da ta zo shi ne ta aikata wannan aika-aika. Bayan mun yi mata tambayoyi, shi ma shekarunsa 25.
Shi kamar shekarunsa nawa? To bayan kun masa tambayoyi sai ta ce me dalilinta?
Bayan mu mata tambayoyi ne ya kai ta ga aikata wannan abu, sai ta ce shi wannan saurayin shekaru 6 suna tare, wanda kuma sai ta ji labari yana gaya mata cewa wai zai auri wata. Wannan abu ne yasa ta ɗauko wuka tun daga jihar Jigawa ta taho da wukan nan har ta zo ta same shi inda suka haɗu kuma ta aikata wannan aika-aika.
Wani zai mamaki ya aka yi har ta iya yanka al'auran namiji tana mace, kamar wani yanayi yana cikin wani yanayi ne ta samu nasara a kansa, ko kuma ta muku ƙarin haske kan har yadda ta samu galaban aikata wannan abu?
Eh, ta yi mana bayani inda ta ce ta aikata wannan aika-aika ne lokacin yana bacci, kuma a dare lokacin akwai abin da ya sha na baccin, wanda hakan ne kuma ta samu dama kuma ta yanke. Bayan ta yanke din sai ta ja shi ban ɗaki ta ɗauki ruwa tana wanke masa jini, wanda kuma daga nan ne mutane suka ji alamun wani yanayi, shine kuma har aka ɗauki ɗaki aka sanar da 'yan sanda suka kamo ta kafin ta gudu.
Yanzu kamar a binciken da kuke da yake matasan zamani akan same su da irin matsaloli na shaye-shaye da sauransu. Kun fahimci kamar akwai wani abu da ya tunda ana maganan ya sha abu na bacci, kamar akwai batun shaye-shaye ne a cikin lamarin?
To ita dai daga bayanin da ta mana kuma daga abin da muka ga din ba a samu wani abu da za a ce kayan maye ba ne. Dama ta ce ai ya gaya mata cewa da ta zo ta same shi kansa yana ciwo, wanda shi ne suka je suka samo maganin ciwon kan ya sha. Amma dai akwai lemo da muka gani wanda shi ma lemon yana hannunmu, ana bincike, ana gudanar da bincike a kansa na lakasera da kuma ruwa.
To yanzu da kuka kama wannan matashiya, me abu na gaba da za ku yi?
Ana kammala binciken za a gurfanar da ita a gaban kotu da wannan yunkuri da ta yi na kisan kai, shi kuma zuwa wannan lokaci yana asibiti ana ci gaba da kula da shi.
Bai mutu ba kenan, yana raye.
Bai mutu da, yana raye.
To kamar a nan Kano akan samu irin wannan ne ko kuma wannan ne karo na farko da aka samu irin haka?
To gaskiya dai akan samu yanayi na irin waɗannan domestic violence, wato faɗe-faɗe ko in ce na cikin gidaje ko kuma na mu'amala na yau da kullum. Amma dai a samu irin wani za a ce irin wannan misali yadda ta yanke gaba da nasa gaba ɗaya ko guntu bata bari ba daga abin da 'yan sanda suka gani. Wannan abu ne sabon abu, amma za ki ga akan samu irin wannan yanayi ki an ce mace saboda zafin kishi ko za a ƙara mata kishiya ta kai ga ƙona miji da ruwan zafi ko wani abu makamancin haka ga kishiya duk ko aboki ya zama. Muna samun irin wannan, amma ba wai irin wannan a ce rashin imani ya kai mace za ta ɗauki wuka ta samu gaban namiji ta je ta yanke gaba ɗaya ba. Gaskiya ba ku taɓa samun irin wannan kai tsaye ba, sai dai makamantan su wanda wasu yakan kai ba da har wasu suka kashe waɗansu.
CSP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, kakakin 'yan sandan jihar Kano.